Buƙatar su sake yin duba na tsanaki a kan ƙudurin a gaban majalisa kafin su amince da shi. Ga abin da ya shaidawa Zubairu Ahmad.
Wannan doka a matsayinta yanzu a majalisar wakilai ta ƙasa shine an mata karatu na ɗaya, ba mata karatu na biyu ba. Tana jiran lokacin da za a gabatar da ita a dandalin majalisa a mata karatu na biyu.
Kwanan nan gwamnoni da sauran shugabannin kwamitin da aka kafa don duba kudurin wannan doka sun yi zama, kuma daga ƙarshe har suka goyi bayan wannan dokar, amma bisa wasu sharuɗa. Ku yanzu a matsayin ku na 'yan majalisa, wace matsaya kuka ɗauka?
Kahin su yi wannan amintar, ai sai da aka dibi wa'anne kurakuran ma ita dokai ma tukuna. Kuma menene amfaninta, menene rashin amfaninta, duk sai da aka yi wannan bincike har ta kai lokacin da su suka ba da damar cewa eh, ana iya ci gaba da yadda za a kaddamar da dokar nan a majalisar ƙasa.
Tun da farko wannan kudurin doka ya gamu da cikas, kasancewar akwai turjiya da wasu da suka nuna musamman a yankin Arewa. Sai gashi kuma kwanan nan ƙungiyar dattawan Arewa masu rajin wazar da demokuraɗiyya na LND sun fito sun ce har yanzu dai tana ƙas tana dabo. Komi zaka ce kan wannan?
Duk waɗannan takon saƙa da aka samu akan wannan doka, ai ya buɗe ma kowane ɗan majalisa ido, ba ma kamar waɗanda suke tunanin cewa za a cutar da su idan an kaddamar da wannan doka. Ba za a yi ma wannan dokai ruwa-ruwa ba, ko menene shahi da shahi duka kowane sai an buɗe. Ba za mu yi abin da zai cutar da mutanenmu ba. Maganar gaskiya, ita dokai akwai harajin da ta rage ma mutane da yawa wanda suke da ƙaramin ƙarfi. Amma yadda za a raba shi harajin ne ga jihohi, nan ne ake da lauje cikin naɗi. Wannan shine kuma galibin gwamnoni da jihohi da mu 'yan majalisa ba mu yarda da wannan tsarin ba.
Wasu za su ce 'yan majalisa da sauran gwamnoni kamar sun yi amai ne sun lashe. Da farko suna nuna turjiya kan amincewa da wannan doka, suna nuna mutanen su za su wahala. Sai gashi kuma yanzu ana ganin suna goyon bayan matakin da aka ɗauka, musamman na baya-bayan nan.
A ba magana amai ba ne da lashewa. Wanda duk suka yi wannan magana ba san yadda maganar yanda ake kaddamar da dokoki a majalisa ba. Ita doka in aka kawo ta, waɗanda za su yi amfani da ita ko waɗanda za a yi masu dokai suna da haƙƙin da za su turjiya a kanta. Ba yau aka fara wannan ba, akwai dokar da aka yi ta maganar albarkatun ruwa na ƙasa. An yi wannan cirjiya a shekarun baya da suka wuce, wanda mutane da yawa wanda suke ganin su ne suke amfana da albarkatun ruwa na ƙasa suka yi cirjiya, har yanzu dokar nan ba a ƙaddamar da ita ba a Najeriya.
Gashi kuma ka zayyano dokokin da sun shafe tsawon shekaru, amma za a yi cewa har yanzu ma dai ba su samu shiga ko kuma amincewa ba. Akwai wani alfanu ne da kuka hango ga 'yan ƙasa wanda za su iya mora da yasa ake ƙoƙarin ganin dai ƙudurin ya zama doka?
Wasu waɗannan dokokin bani da tabbacin cewa za a iya ƙaddamar da su nan da wata 6, domin ba abu ba ne wanda za a zo a gurguje a wuce da shi.
Honorable Sada Soli Jibiya kenan, ɗan majalisar wakilan Najeriya. To Hausawa dai kan ce ilimi gishirin zaman duniya. To sai dai akalla yara miliyan 617 ne ba sa iya karatu ko yin wani sassauƙan lissafi, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Ilimi dan yana baiwa yara wani tsani da zai fitar da su daga talauci ya kuma shimfiɗa musu hanyar da za ta kai su ga makoma mai cike da nasara. Domin cimma wannan muradi ne wata yarinya 'yar shekara 12 a duniya da ke jihar Katsina ta buɗe ajin koyar da darussan Ingilishi da lissafi a lokacin hutu domin ƙarfafa fahimtar takwarorinta ƙananan yara. Albarkacin ranar ilimi ta wato albarkacin ranar ilimi ta duniya da ake gudanarwa duk shekara a bana, Rabi'atu Kabir Runka ta bi sahun wannan malama har zuwa aji, ga kuma rahotonta.
A birnin Katsina, wata yarinya Khadija Sani Liti tana cike wani gibi.
Composition can be defined as a way writer puts on words. The way writer puts on words to form a composition, like composition about yourself.
Bayan ta taso daga makaranta, tana zuwa ajin nan don koyar da Ingilishi ga takwarorinta ƙananan yara. Akwai miliyoyin ƙananan yara da ke buƙatar irin wannan tallafi da zai taimaka masu su inganta fahimtar darussansu na makaranta. Ƙasashe dai na neman hanyar cimma daidaito da karya lagon fatara da ke sanyawa ana barin miliyoyin yara a baya.
Mun shirya wannan lesson class ɗin ne don mu taimaki juna, kamar yadda a gwamnatin Dr. Dikko Umar Radda yake ba da goyon baya sosai akan ilimin makaranta. Shi yasa muka ga ya dace mu yi cikin hutu saboda mu taimaki juna.
Duk da yake tana karatu ne a aji biyu na ƙaramar sakandare da burin zama masaniyar kimiyyar nukiliya, wato nuclear scientist. Amma kishin ganin ƙannenta su ma sun bunƙasa ya sa Khadija Sani ɗaukar alli don ganin sun samu ilimi mai inganci.
To mun fara dai wannan lesson class ta hanyar yi wa ƙannenmu, muna yin debate. Da muka yi debate ɗin, sai iyayen yara suka ga ya burge su, sai suka ce suna so su kawo yaransu sabida cikin hutu da zaman banza a gida. Da suka kawo su, sai muka fara yi, muna yin competitions da yawa. Daga nan sai yara da yawa suka zo suna yin lesson. Ana biyan 150 ne saboda in an gama mu haɗa a yi haɗa kyautuka da wanda ya na ɗaya, na biyu, na uku a kowane aji.
Ita ma Hafsat Salisu Hamza Rimaye, wata ƙaramar malama da ke koyarwa tare da Khadija, ta yi mana ƙarin haske kan yadda take koyar da darasin lissafi.
Ko a makaranta na fi gane lissafi, kuma ya fi man sauƙi a kowane subject da teacher ma ya iya koyawa. Shi lissafi bai da wata wahala, da ka fahimci formula ne to zai baka sauƙi wajen yin solving. Lissafi dama ya dace ka tsaya ka natsu ka koyi formula kafin ka fara yi. In baka fahimci formula ba, to aikinka duka zai wargaje. Shi yasa na ga to meye wuya a ciki?
Taken Ranar Ilimi ta Duniya bana dai shine ƙirƙirarriyar basira da ilimi, tattalin basirar ɗan adam a duniyar ƙirƙire-ƙirƙiren na'ura. A wuraren da ƙirƙirarriyar basira bata wadata ba, baiwar ɗan adam har yanzu muhimmiyar abar dogaro ce. Gudunmuwar da Khadija ke bayarwa bata ƙunshi amfani da sabbin fasahohi kamar ƙirƙirarriyar basira ba. Tana wakiltar babbar hikimar da muke murna a wannan rana don ƙarfafa gwiwar ɗimbin ɗalibai. Ga abin da Malam Sani Liti, mahaifin Khadija, yake cewa game da hakan.
Su isu kurin ne suka haɗu suka yi wannan. In kika kula da environment ɗin da irin kujerun gaba ɗaya, su suka shirya abun suna yi. Sakamakon ƙoƙarin da suke yi ne aka samu wani bawan Allah injiniya ya zo ya ba su wuri, ya ce su dawo nan aji su riƙa koyarwa a wurin. Ni abin da na ba su gudunmawa moral, abin da ake cewa moral support. In nuna musu cewa dama in ka dage ka yi ƙoƙari ba abin da ba za ka iya zama ba. So ɗaya na san na sai musu alli, amma ban da wannan sai dai nuna musu su miƙe wannan hanya da suka ɗauka ita ce mai ɓillewa, yadda za su iya dogaro da kansu, yadda za su iya yi ma ƙasarsu, jiharsu amfani da duniya baki ɗaya.
Yayin da muke murnar haɗe fasahar ƙirƙirarriyar basira cikin ilimi a duniya baki ɗaya, labarin Khadija na zama tunatarwa cewa a wurare da dama basirar ɗan adam har yanzu ita ce tushen koyo. Kuma sadaukarwar malamanmu ita ce take kawo sauyi wajen saita makomar rayuwarmu zuwa ga haske.
To a gaida Rabi'atu Kabirinka da wannan rahoto da ta haɗa mana. To na san masu bibiyar sashen Hausa na BBC sun lura da wata tangarɗa da muke fama da ita a 'yan kwanakin nan. Dangane da hakan, editan sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko ya yi ƙarin bayani.
A gaskiya muna sane da abubuwan da ke faruwa game da shirye-shiryenmu a cikin 'yan kwanakin nan, tun daga ma dai ranar Litinin, yadda waɗansu rahotannin sai su dinga katsewa, waɗansu kuma ana cikin sauraron su sai a ji shiru, ko kuma dai wata matsala wadda ba a saba jinta ba a BBC. To muna ta ƙoƙarin yin gyara, kuma in sha Allahu cikin ƙanƙanin lokaci za a kammala wannan gyaran. Wankin hula ne ya nemi ya kai mu dare, shi ya sa aka kai ma wannan lokacin ba a kammala aikin ba, amma dai muna sane da waɗannan matsaloli kuma muna ba da haƙuri. In sha Allahu nan ba da jimawa ba za a warware waɗannan matsalolin. Mun gode da ci gaba da kasancewa tare da mu.
To a gaida Aliyu Abdullahi Tanko, editan sashen Hausa na BBC. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 13, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa shugaba Trump na Amurka ya rattaba hannu kan wata dokar zartarwa ta sakin dukkan wasu bayanai da suka shafi kisan gillar da aka yi wa tsohon shugaban Amurkar John F. Kennedy.
To yanzu kuma bari mu je ga jamhuriyar Nijar. Ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel AES ta samar da sabon fasfo da zai maye gurbin wanda ƙasashen uku da suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso ke amfani da shi. Mai tambarin ECOWAS a ƙoƙarin ƙasashen na tabbatar da ficewarsu daga ƙungiyar ta yammacin Afirka. Sai dai domin kawo sauƙi ga 'yan ƙasashen na mallakar fasfon, masu riƙe da fasfo mai tambarin ECOWAS za su ci gaba da amfani da shi har zuwa ƙarshen wa'adinsa, inda ƙungiyar ta ce ta ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da 'yanci da walwalar al'ummomin yankin na ƙasashen na AES. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
Shugaban ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel na AES ne Janar Assimi Goita, shugaban riƙon ƙwarya na ƙasar Mali, ya saka hannu kan sanarwar da ya fitar a hukumance, da a ciki aka yi bayani kan matsayin fasfunan guda biyu. Sabon mai ɗauke da tambarin AES da kuma tsohon da mutane ke amfani da shi a halin yanzu mai ɗauke da tambarin ƙungiyar raya ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO. Sanarwar tana mai cewa domin tabbatar da samun sauyin fasfunan na yanzu, masu ɗauke da tambarin ƙungiyar ECOWAS za su ci gaba da aiki har zuwa lokacin cikar wa'adinsu. Duk da haka, in ji sanarwar, 'yan ƙasashen ƙungiyar AES masu riƙe da fasfo mai ɗauke da tambarin ECOWAS kin ko yawo za su iya maye gurbinsu da sabon fasfo na ƙungiyar ta ƙasashen AES kamar yadda dokoki da ƙa'idoji suka yi tanadi. Wannan ma'auni yana nuna alamar muhimmancin matakin ƙasashen a ƙoƙarin tabbatar da 'yanci da haɗin kan yankin na AES da kuma tabbatar da samun sauyi mai sauƙi ga 'yan ƙasashen. A cikin sanarwar, Shugaba Goita ya tabbatar wa al'ummar yankin haɗakar cewa za su ɗauki dukkan matakai da suka dace don tabbatar da walwala kan abin da ya shafi zirga-zirgar al'umma da ta dukiyoyinsu. Wannan sanarwar ta kuma jaddada ƙudurin AES kin na sauƙaƙe kasuwanci da tafiye-tafiye a cikin iyakokinta tare da ƙarfafa haɗin kai da haɗin gwiwa cikin gida. Wannan sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ƙasashen na AES ke shirin a ranar 28 ga watan Janairu nan da muke ciki tabbatar da matakin su na ficewa daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko CEDEAO. Wannan shanyewar dai wani babban mataki ne a tsarin dunkulewar yankin na ƙasashen uku waɗanda suka zaɓi ficewa daga tsarin ECOWAS domin samar da tsari mai cin gashin kansa wanda ya mayar da hankali kan abubuwan da suka sa gaba. A ranar 14 ga watan Disamba 2024, shugabannin ƙasashen AES sun amince su baiwa 'yan ƙasashen ECOWAS damar tafiya, zama da kuma kafuwa cikin 'yanci a cikin ƙasashen mambobin ƙungiyar AES ba tare da buƙatar biza ba. Samar da fasfon ƙungiyar yana nuna sha'awar AES na haɓaka aikin haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe mambobinta uku wanda aka ƙaddamar a lokacin ƙirƙirarta a cikin watan Yulin shekarar 2024. Wannan yunƙurin dai ya kawo sauyi ga ƙasashen Sahel kin uku waɗanda ke neman tabbatar da ikonsu tare da sauƙaƙa harkokin kasuwanci da tafiye-tafiye tsakanin al'ummarsu.
To a gaida Cimaila Yusufu, a Kenya ko wani alkali ya yi gargaɗin cewa zai garkame wani babban jami'in ɗan sanda a gidan kaso idan ya ƙi bayyana a gaban kotu ranar Litinin domin jin bahasi kan zarginsu da hannu a sace-sacen mutanen da ake fama da shi a ɗan tsakanin nan. Sai dai 'yan sanda sun musanta hannu a lamarin. Batun batan daban da gwamman matasan da ke adawa da gwamnati suka yi a lokacin zanga-zangar shekarar ta gabata ta janyo sukar gwamnati ta kowane ɓangare. Ga fasarar rahoton Barbara Plett Usher.
At the height of Kenya's Gen Z protests, police struck hard.
Ana tsaka da zanga-zangar da matasa 'yan bana bakwai da ake wa lakabi da 'yan zamanin Gen Z suka gudanar a ƙasar Kenya. 'Yan sanda sun farwa masu zanga-zangar waɗanda ke cikin tsananin fushi kan tsadar rayuwa da ƙarin kuɗin haraji da gwamnati ta yi da kuma adawa da cin hanci da rashawa. 'Yan sandan sun kama gwamman matasa, sai dai kuma yawancinsu sun yi ɓatan dabo, babu amo babu labarinsu.
Jamil Longton's brother Aslam was one of the protest organizers.
Jamil Longton ɗan uwansa ɗaya mai suna Aslam kuma yana daga cikin waɗanda suka shirya gagarumar wannan zanga-zanga. An sha gargaɗin ya daina shiga boran, amma sai ya biris da hakan. Dukkan 'yan uwan biyu an fitar da su daga mota ta ƙarfin tuwo a ƙofar gidansu, inda aka sanya musu sarƙa a hannu da kuma wata hula mai kama da malafa, sai da suka kwashe kwanaki 32 babu amo babu labarin inda suke.
Aslam tells me he was regularly beaten. His tormentor
Aslam ya shaida mini cewa ana yawan lakaɗa masa duka, wanda ke azabtar da shi ɗin kuma yana matsa masa lamba kan sai ya faɗa masa
Da takin da jinin duk.
Akwai masu buƙata.
Su ma manoma sun bayyana irin nasa hangen akan hanyar wadata ƙasa da abinci kuma mai rahusa. Architect Kabir Ibrahim shine shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya.
Wato taron tada mutane daga barci ne, cewa wato akwai yanda za a yi a samu abinci isasshe a ƙasa idan aka mai da hankali. Kowa ya natsu ya tunanin yin noma kamar sana'a ne, sana'ar da ta fi kowace. Kana nan aka ce ministan livestock yanzu daga mai ya taso ya dawo, saboda haka dole akwai wani abu ake. Ni kuma ka san architect ne, amma ni ga kuma ina noma. Saboda haka kowa ya kamata ya san cewa akwai fa'ida a yi noma, a yi noma da kyau inda ya kamata. Muna ƙoƙari, ko da yake ana kashe mu, ana kama mu, mutanen mu kaga suna noma. So abin da muke roƙo shine gwamnati ta tabbatar da cewa an samu tsaro, kuma za mu iya sayan kayan da za mu yi noman da su cikin arha, cikin rahusa. Saboda haka abincin zai sauƙi.
An dai sha yin taro domin samar da mafita akan matsalar ƙarancin abinci da kuma tsadar abincin a Najeriya. Kuma sau tari ƙwararru na fitowa su koka game da rashin aiwatar da shawarwari da aka bayar, wanda da dama suke ganin cewa yana daga cikin abubuwa da ke ƙara kawo koma baya a ɓangaren. Badamasi Abdulkadir Muktar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
A nan kuma kotun ɗaukaka ƙara da ke Akure, babban birnin jihar Ondo, ta tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wa Raymond Adedoyin, wani fitaccen ɗan kasuwa kuma mai otel, bisa samun sa da hannu wajen kashe Timothy Adegoke, tsohon ɗalibin jami'ar Obafemi Awolowo ta Ile Ife a jihar Osun. Wannan hukunci na zuwa ne bayan da Adedoyin ya ɗaukaka ƙara kan hukuncin kisa da babbar kotun jihar Osun ta yanke masa, tare da bada umarnin a kwaci otal ɗin da yake da shi da kuma tilasta masa bada tallafin kuɗin karatun 'ya'yan marigayen. Wakilinmu na Lagos, Umar Shehu 'Yan Leman, ya haɗa mana wannan rahoton.
Kotun ɗaukaka ƙarakin da ta tabbatar da hukuncin kisa da aka yanke wa fitaccen ɗan kasuwar mai suna Raymond Adedoyin, wanda ke nan ta ƙara tabbatar da hukuncin farko da wata babbar kotun jihar Osun ta same shi da hannu wajen kashe ɗalibin Timothy Adegoke da ya sauka a otal ɗinsa. Timothy dai ɗalibi ne da ke karatun digiri na biyu a jami'ar Obafemi Awolowo kafin ya haɗu da ajalinsa. Lamarin da ya samo asali ne tun a watan Nuwamba shekarar ta 2021, inda aka tsinci gawar Adegoke a otal ɗin Hilton Honors da ke a Ile-Ife a jihar Osun, inda marigayin ya kama lojin. Adegoke dai ya yi tattaki ne daga Abuja domin rubuta jarrabawa, kuma bayan kwana 2 ba a sake jin ɗuriyarsa ba, wani lamari da ya tayarwa 'yan uwansa hankali. Binciken da aka gudanar ne ya sa aka zargi Adedoyin da sauransu da hannu cikin mutuwar Timothy. A watan Mayun shekara ta 2023 an yankewa Adedoyin da sauransu hukuncin kisa bayan an same su da laifin kisan kai da haɗa baki. Sai dai Adedoyin bai gamsu da hukuncin ba, inda ya garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ta yi watsi da hukuncin da aka yanke masa. Kotun ɗaukaka ƙarar ta tabbatar da hukunci da babbar kotun jihar Osun ta yanke a baya, inda ta bayyana cewa hukuncin da babbar kotun jihar Osun ta yanke kan Adedoyin bai sauya ba, sai dai ta yi watsi da wasu ɓangarori na hukuncin ƙaramar kotun, wanda ta soke umarnin a ƙwace hotel ɗin Hilton Honors mallakin Adedoyin da kuma umartarsa domin bayar da tallafin karatu ga yaran marigayin Adegoke. 'Yan uwa da abokan arzikin iyalan mamacin su nuna jin daɗin su game da ɗabbaka hukuncin, wanda suka ce ya tabbatar da adalci da kuma hukunta wanda suka aikata munan laifuka, inda suka kara da cewa wannan dai ya zama abin tunatarwa ga waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin doka, cewa hukunci yana iya hawa kan waɗanda suka aikata laifuka. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Yanzu kuma sai labarin wasanni, inda a gasar Europa League Tottenham da ta doke Hoffenheim da ci 2 da ci 3-2 a ƙasar Jamus. Yayin da yanzu za a take wasa tsakanin Manchester United da Rangers a filin wasa na Old Trafford.
Ya tabbatar da adalci da kuma hukunta wanda suka aikata munan laifuka, inda suka kara da cewa wannan dai ya zama abin tunatarwa ga waɗanda suke ganin sun fi ƙarfin doka, cewa hukunci yana iya hawa kan waɗanda suka aikata laifuka. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Nigeria.
Yanzu kuma sai labarin wasanni, inda a gasar Europa League Tottenham da ta doke Hoffenheim da ci 2 da ci 3-2 a gasar Jamus a ƙasar Jamus. Yayin da yanzu za a take wasa tsakanin Manchester United da Rangers a filin wasa na Old Trafford. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin labarin wasannin.
To jama'a, barkamu da wannan lokaci, nan da 'yan dakikoki ne za a fara murzale da a ci gaba da wasannin rukuni na gasar Turai ta Europa, inda Manchester United ke karɓar bakuncin Rangers a Old Trafford. A yanzu dai dukkanin ƙungiyoyin biyu na iya samun tsallaka zuwa zagaye na gaba na sili ɗaya kwale a gasar ta Europa. A wasanni 16 na yau ɗin akwai kuma Lazio ita ma a gida da Real Sociedad, sai Ajax a gidan Rangers. AC Milan ta cimma yarjejeniyar karɓar aron kyaftin ɗin Manchester United Kyle Walker zuwa ƙarshen kakar bana. Yarjejeniyar ta haɗa da damar sayan ɗan bayan a bazara idan ya kammala zaman aron. A yanzu dai Walker, wanda ya wa City wasa 316 ya kuma ɗauki manyan kofuna 15 da ƙungiyar, zai tafi Italiya domin a gwada ƙoshin lafiyarsa. Har waya Manchester City din ta sayi ɗan wasan gaba na Masar Umar Marmoush daga Eintracht Frankfurt akan euro miliyan 70. Dan wasan mai shekara 25 ya amince da yarjejeniyar har zuwa watan Yuni na 2029 da sauran 'yan tsarabe-tsarabe da suka kai na fan miliyan 4. Real Madrid ta zama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta farko a duniya da ta kafa tarihin samun kuɗi sama da euro miliyan 1,000 a shekara, kamar yadda nazarin kamfanin haraji na Deloitte da ke London ya bayyana. Kamfanin ya nuna cewa ƙungiyar ta Spain ta ci gaba da zama a wannan mataki na ɗaya a jerin ƙungiyoyin da ke gasa daban-daban ta ƙwallon ƙafa. Har wa yau kuma nazarin ya nuna cewa Manchester City ita ma ta sake zama ta biyu a jerin ƙungiyoyin da suka fi samun kuɗin, inda take da fan miliyan 708. A ɗazu-ɗazun nan ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars ta casa abokiyar karawar ta Enyimba da ci 2-1 filin wasa na Sani Abacha da ke Kano. Wasa na 19. Ƙwallaye biyu da Abu Adam ya ci wa Pillars ɗin sun sa yanzu ta maye Enyimba a matsayin ta bakwai a tebur da maki 19, yayin da Enyimban ta koma ta takwas da maki 18, sai dai kuma Enyimban tana da kwantan wasa ɗaya. Remo Stars ce ta ɗaya a teburin na Premier na Najeriya da maki 36, sai Rivers United ta biyu da maki 34, yayin da Shooting Stars ke matsayi na uku da maki 33.
To madalla, a gaida Muhammad Annuru Muhammad. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. A gaida Nabeela Muktar Uba da ta tsara, a gaida Haruna Ibrahim Kakangi da Daniel Ochai. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC, a huta lafiya.